Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Har ila yau muna cikin littafin nan ne mai suna Rikicin Aure Na, wallafar Halimatu Sa'adiyya Muhammad, wadda aka fi sani da Lima. Mun tsaya ne a inda Hudaya ta gaya ma Haidar ƙudurinta na sai da filinta domin su yi amfani da shi wurin aurensu, a yayin da Haidar ya nuna mata kamkar cin zarafi ne suka shirya mishi, saboda haka ba zai amince ba, akan haka ma sai dai a fasa auren. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni. Yana ƙoƙarin barin falon cikin hanzari ta rungume shi ta baya. "Don girman Allah Haidar, ka fahimce ni. Ba na yi haka da wata manufa ba ne, hasali ma su mama ba su san da wannan magana ba, daga ni sai Anti Maryam." "Na fahimta Hudaya, amma gaskiya ba zan amshi ko sisi cikin dukiyarki ba. Allah zai duba min hanyar arziki kamin lokacin." "Na gode da ka fahimce ni Haidar, Allah ya yi buɗi mai albarka." "Amin, ko kefa." Murmushi ta yi. "Kin tashi saki na ko baki gaji da runguma ta ba?" Cikin jin kunya ta ce, "Sorry." "Allah fishe ka dare." "Amin, sai mun yi waya." Har bakin gate ta raka shi ya hau bike. Da safe bayan sun gama aikace-aikacen gida take ba Anti Maryam labari yadda suka yi da Haidar jiya. Sosai ta tausaya mishi tare da bin su da addu'a. Hajiya Sarauniya Haidar ya buga ma waya bayan sun gaisa ya faɗa mata labari mai daɗi. Sosai ta farin ciki, ta tambaye yaushe zai koma school, ya ce ƙarshen wata. Ta ce ya tabbata ya zo Zaria kafin ya koma. Suka yi sallama. Baban Haidar ya tara yaran shi mata biyu da suke aiki cikin Kaduna, ya faɗa musu a saka ranar auren Haidar da Hudaya, duk abin da Allah ya hore musu su taimaka. Suka nuna farin ciki da alkawarin insha Allahu za su taimaka. Ya kira babban yar Haidar wadda ke aure a Maiduguri, Hajara, aka faɗa mata, ita ma ta yi murna da alkawarin insha Allah za ta zo gida ƙarshen watan nan. Kamar gidan Alhaji Babba ya tafi ya faɗa mishi yadda suka yi da mama akan kayan ɗaki da za a yi ma Hudaya. Ya nuna kada ya damu kanshi, ai shi ke da alhakin mata gado da kujeru yadda ya yi ma Anti Zara. Kayan gara kuma duk abin da sauran 'yan uwa suka tara sai a yi amfani da shi. Godiya ya yi sosai ya dawo gida cike da farin ciki. A ɓangaren Alhaji Sunusi kuma ya kira meeting a gabaki ɗaya ɗiya da jikoki akan duk wanda ke da niyyar bada wani abu na gudunmawa kada a ba mama, shi za a bashi, sai an haɗa zan nuna mata, domin ya samu labari akan bata da niyyar yin abin arziki ma Hudaya. Kwanaki na ta shuɗewa ana ta shirye-shirye ɓangaren amarya, ɓangaren ango ko shiru kake ji kamar an shuka dusa, yayin da soyayya da shaƙuwa tsakanin Haidar da Hudaya sai ƙara ƙarfi yake yi. Yusra ma 'yar firamare 1 ba a barta a baya ba, ta shaƙu da mahaifinta fiye da sanin mai karatu. Wani lokaci idan ya zo hira tare suke wucewa, sai da safe ya dawo da ita. Hudaya ta shawarce shi da ya shirya su je ya gaida mama, kada a yi auren ba tare da ta saka mishi albarka ba. Ya ce dama yana da niyyar zuwa har gida Alhaji Babba da Alhaji Sunusi kafin ya koma makaranta. Ranar Asabar da daddare da safe ya shirya ya zo gidan Yaya Kamal. Already Hudaya ta faɗa ma Yaya Kamal za su ziyara. Makullin mota ya ba su, cikin jin kunya Haidar ya amsa. Yusra na zaune saman cinyar babanta, an mata kwalliya cikin English wears, riga yellow da wando blue, ta yayi kyau sosai. Haidar ciki yadi milk color, Hudaya cikin material maroon, sun yi kyau sosai. Hudaya ta ce, "Ke baby, kin yi tsawo a gaba, shi ki kuma ki koma baya mana sweet mother, ni dai na fi son zama a nan." Ta nuna cinyar babanta. "Kuna da aiki Haidar da sangartar yarinya, idan ka koma school ina da aiki. Idan fa mun zo bacci sai ta ce ai daddynta, saman chest nashi take bacci, saman laps nashi take cin abinci. Yana goya ta, yana mata wanka, abinci a baki. Duk ina zan iya wannan Haidar?" "Za ki iya mana, sai in kuma kishi kike yi kada a yi aure ba ki samu yadda nake mata ba, sabida ta yi occupying ko ina." "Haidar, ka fahimce ni, mace ce ita, gidan wani zata mai shekaru 7, idan bata fara koyon yi ma kanta komi yanzu ba sai yaushe? Sai mun tashi aurar da ita Hudaya, ni da kaina zan koya mata komi. Baki da matsala, insha Allah Yusra sai ta zama abin alfahari nan gaba." Allah ya amsa. Gidan mama suka fara isa, cikin mutunci aka gaisa. Yusra na rungume jikin Haidar. Yar lakau bara.
Ki bar Daddy ya huta ba, kullum kina laƙe da shi. Eh Granny, ai ke baki da Daddy, ni dai ga Daddy na, tana ma mama gwalo. Dariya suka yi. Mama, dama na zo na gaishe ki ne kuma na roƙi afuwa akan abubuwa da suka yi ta faruwa a baya, wanda sharrin sheɗan ne. Insha Allah zan riƙe Hudaya da amana. Ba zan bari ta yi maraici ba, ba zan bari ta ga wani abu a wurin sauran mata ba, sai dai a gani a wurinta insha Allah. Allah ya ta Haidar, Allah ya baka ikon cika alkawari da ka ɗauka, ya baku zama lafiya da zuri'a ɗayyiba. Amin suka amsa. Hudaya na ta hawayen farin ciki da za su wuce 5,000 Hudaya ta bata. Wai in ji Haidar. Mamaki ya yi sosai domin ya san ko sisi bai fito da shi ba. Mama sai godiya da sa albarka. A hanya yake tambayanta inda ta samu kuɗi. Kuɗi na mama ya yi Hajiya Babba. Haka gidan Alhaji Babba 5,000 ta bashi ya sayi goro, in ji Haidar. Godiya ya yi tare da sanya albarka. Nan ya faɗa ma Haidar an yanke sadaki ₦30,000, ya faɗa ma mahaifin shi. Gidan Alhaji Sunusi ma ya yi farin cikin ganin su, ya ƙara jaddada ma Haidar kuɗin sadaki ₦30,000. Shi ma 5,000 ta bashi, da ƙyat ya amsa domin yana matuƙar tausayawa Haidar. A hanya Haidar ya ce, Hajiya Babba, saura ni da ɗiyata, me za a baku sadaka mana? Yanzu dai mu biya bakery, cake nike son ci, mu ma a laɓa mu Hajiya. A bakery cake kala-kala ta saya na wanke, Yusra ice cream na 400, shi kuma daddyn nasu fish pie ya ɗauka da Coca-Cola. Suka dawo gida cikin farin ciki. Baban Haidar ya ji daɗin karamci irin nasu Alhaji Babba, dama yana da kuɗi a ƙasa, ya ce zai bayar a kai. Haidar ya ce a bari dai har ƙarshen wata. Wata ya ƙare, Kabir mijin Anti Asiya ya amshi albashin shi na farko 50,000. Sayayyan kayan abinci ya masu yawa sosai. Ya ma iyayen shi, sai mama ita ma ya mata sayayya na gani na faɗa. Suka shirya da yara duka, motar brother ɗinsa suka ɗau ya amsa, suka ɗau hanyar gidan mama. Sai ganin su ta yi shar da su cikin kwalliya, ga abin arziki ana ta shigowa da su. Asiya, ina kuka samu kuɗi haka? Mama, bara ki bari mu gaisa ba? Kabir ya shigo da sallama, ina yini mama, mun same ku lafiya? Lafiya lau Kabiru, ya mutanen gida? Lafiya lau suke. Asiya da yara suka gaishe ta cikin farin ciki ta amsa. Mama, dama baban su Rahama ya samu aiki ne a Dana Company a matsayin marketing distributor, shine muka zo faɗa miki. Allah abun godiya, alhamdulillahi. Asiya, Kabiru, na taya ku farin ciki, Allah ya sanya albarka ya rufa muku asiri. Suka amsa, amin mama. Nan ya bar su ya koma gida da niyyar sai yamma zai zo ya ɗauke su. Mama sai nan nan take da Asiya da yaranta ana ta hira cikin annashuwa. Gidan Zara ta je ta duba ta da jiki. Ta ji sauƙi sosai, sai yawan kasala da ke damunta. Da ta ji labari ita ma ta taya su murna akan sauyin rayuwa da suka samu. Sun sha hira wanda duk rabi akan shirye-shiryen auren Hudaya ne, sai da aka yi sallah ta koma gidan mama. Da yamma da za su koma gida, mama ta ɗiba ma yara biskit, sweet, chewing da Coca-Cola truck cikin tarkacen da Hudaya ke kawo mata. Sun yi murna sosai, haka suka mata sallama. Anta Asiya ta roƙi ɗaya biya da su gidan Kamal ta ga Hudaya. Tsallan daɗi Hudaya ta yi da ta gansu cikin natsuwa. Gaishe-gaishe aka yi, Anta Asiya ta ba su labari sauyin rayuwar da suka samu sosai. Kamal da Maryam suka taya su farin ciki. Aka ci gaba da hira sai zuwa ƙarfe 10 suka koma gida. Ranar na take away ya musu. Haidar ya zo gidan Yaya Kamal ya ɗauki Yusra za su Zaria wurin Hajiya Sarauniya. Hudaya ta so bin su, ya nuna rashin amincewar shi. Dole ta haƙura tare da bin su da fatan alheri. Sun isa lafiya, cikin farin ciki ta tarbe su. Yusra har ta fara mancewa da ita. Haidar ya ce, "Babyn Daddy, mama mai bobo ce fa." Lokacin ta tuna tare da yin tsalle ta dire jikin Hajiya da murna. Sun ci sun sha, ta ce, "Dama Haidar na yi alkawarin haɗa maka lefe idan aurenka ya tashi. Don haka shiga daga ciki ka jawo akwatuna purple set." Haka ya kwaso kowanne cike ledar shi. Hajiya, wannan jibga-jibgan akwatuna haka sai nauyi, da wani baki zan gode maki? Haidar, bani da ɗa, bani da jika, mijina ya mutu ya bar min tarin dukiya. Ka kula da ni a lokacin da bani da kowa a garin Zaria. Kai nake gani a matsayin ɗana da na haifa. Kai ke ɗebe min kewar rashin dangina a kusa. Kaga kuwa duk abin da na yi maka ban faɗi ba Haidar. Hajiya, na gode, na gode da kulawa, Allah ya maki sakayya da aljannar Firdausi.
Babu godiya tsakanin uwa da ɗa Haidar, buɗe ma ka gani. Babban akwatin gaba ɗaya turmin atamfa ne 15 tun daga kan manya har ƙanana, leshi 15, material uku, shadda biyu. Na biyu kuma jallabiya, mayafai da hijabai, sai underwears da kayan bacci shaƙe da akwatin. Haidar dai sake baki yayi da mamaki. Na uku takalma ƙafa biyar, jakuna biyar. Na huɗu kayan kwalliya, mayukan shafi, turaruka, sabulai da tarkacen kayan shafawa. Ai sai ƙaramin sarƙa da 'yan kunne kala takwas, ribom da agogo, 'yan hannu da zobuna. Hawayen farin ciki ke fita daga idanun Haidar. Hajiya, kin gama min komi a duniya. Allah ya bar zumunci ya biya ki, amin summa amin. Nan take ya kira Hudaya ya bata labari mai daɗi kenan, ta ce ya haɗa ta da Hajiya. Ta yi mata godiya sosai, ta godiya. Ya kira iyayen shi, su ma suka mata Hajiya godiya sosai. Da za su koma ta so a bar mata Yusra, ya ce ba su yi hutu ba amma insha Allah za a kawo ta weekend. Ta kai su har tasha da motarta da alkawarin sai ta zo biki. Ko da ya iso, Anta Hajara na Maiduguri ta iso, sauran yayyin shi sun zo. Ai anan aka baje kayan lefe ana kallo cike da farin ciki. Anta Hajara ta ce Alƙur'ani da sallaya kawai za a ƙara cikin lefen. Su Anta Ammi suka ce amma ya aka ta san size na Hudaya? Anti, kun mance Hudaya ta yi wata 3 a gidanta lokacin nan? Haka ne Haidar. Anti Hajara ta fito da kuɗi 50,000, gashi baba mijina ya ba da 30,000 na sadaki, na aza 20,000 na kayan lalle. Mama ta rangwaɗa guda, Allah ya sanya albarka ya saka a yi da mu. Amin mama, mu dai a ƙara haƙuri domin mazajenmu manoma ne, sai an fidda amfanin gona insha Allah za mu kamo namu gudunmawar. Baba ma ya saka albarka ya ce yanzu 30,000 da ke hannunsu za a nema musu Haidar gidan haya madaidaici su zauna. Kowa ya na'am da shawarar. Lokacin Haidar ya shirya komawa makaranta domin daga semester nan sai sun yi industrial attachment na wata 6, idan sun gama su shiga UG4. Da ya je sallama su Yusra ta sha kuka sosai har da cewa sai ta bi shi school. Ya ce babyn daddy, da na dawo za mu koma gidanmu gaba ɗaya, ba mu mai sake raɓa ni da ku sai mutuwa, domin idan zan koma final year ɗina tare za mu koma. Haidar kenan karatunta kuma a yi yaya da shi da aiki na? Zan saka ta makaranta a can, ke kuma ki ɗauki leave tunda ba ki taɓa ɗauka ba. Allah ya nuna mana lokacin Haidar. Amin Hudaya. Na matsu ki zama mallakata ta har abada Hudaya, zan kula da ke, zan nuna miki soyayyar da babu wani namiji da ya taɓa nuna ma matarsa irin shi, sai kin yi alfaharin samuna a matsayin miji. Allah ya tabbatar Haidar, ya nuna mana lokaci ya baka ikon cika alkawarin da ka ɗauka, amin. Yusra kam ta ji bacci a cinyar shi tun yaushe. Ba ni ta dare na yi tunda ka gama sangarta min baby, yanzu zaka tafi ka bar ni da aiki. Ai gara ki koya Hudaya, idan na mutu wa zai kula maki da ita? Haidar, bana son irin maganganun nan, kai kenan kwanakin nan kana magana kamar mai barin wasiya. Hudaya kenan ba kya so in mutu ne ko kina tsoron mutuwa ne? Ko ɗaya Haidar, mutuwa ya zama dole akan kowane bawa, amma me ni dai ga amanar Yusra Hudaya, ki kula min da ita kamar yadda zaki kula da kanki ko ma fiye da yadda zaki kula da kanki. Bana so ta yi maraici ko rashi na. Insha Allah ranar da zaka aurar da ita akwai aiki. Ya Kamal zai aurar da ita insha Allah, kuma bana da ra'ayin ta yi ilimi mai zurfi, da ta gama secondary school zan aurar da ita ga wanda take so Hudaya, ko da mai shan jini ne mutane ne. In dai musulmi ne na amince Yusra ta auri wanda take so. Haidar, sai da safe, domin idan na biye maka sai mu kwana a nan ana abu ɗaya. Yusra ya ajiye saman kujera, a hankali ya tako har gaban Hudaya, ya rungume ta yayi sosai kamar zai maida ta cikin shi. Yana ƙoƙarin haɗe bakin shi da nata, ta girgiza kai alamar ya bari. Haba Hudaya, sai na yi wata 2 fa zan dawo, please kada ki hana ni. Ya ta iya, dole ta bashi dama ya fara kissing nata kamar mayunwaci. Yaya Kamal samu abinci sun yi nisa cikin kissing junansu. Yusra ta motsa daddyn Yusra tare da fashewa da kuka. Ina daddy na? Ka gani ko har ta tashi baka tafi ba. Yi sauri ka tafi ba. A'a, sai na rarrashe ta. Tura shi ta yi cikin wasa ta kulle ƙofar, ta kinkimi Yusra a kafaɗarta zuwa ɗaki. Waya ya kira ta, hello, ni kika tura ko ba kya gudun zunubi? Yi haƙuri mijina, baka isa ba.
Ban samu abin hawa ba, dare yayi, ina takawa ne. Haka suka ta waya har ya isa gida ƙasa. Da safe ya zo ya ƙara masa sallama. Hudaya ta ce ta fita wurin aiki, Yusra na makaranta. Gidan Alhaji Kabiru ya biya ya faɗa mishi maganar auren shi, domin ya san halin shi, idan ya ji labari a gari ran shi zai ɓaci sosai. Alhaji Kabiru ya farin ciki, ya ce ya saurari saƙon shi next month insha Allah. Haka ya tafi tasha ya shiga mota zuwa Kano. Babbar yarinya Alhaji Babba da ke zuwa Dubai sarin kayan gyaran gida, gadaje da sauran kayayyaki. Alhaji ya tura ma 1.5 miliyan a sama da Hudaya gado da kujeru masu kyau da ƙarko. Haka ta cika 500,000 ta samo mata royal bed and chairs madaidaita. Ta saya mata bedsheet da bed cover masu laushi, sai curtains, gudunmawarta kenan domin bata cika zama Najeriya ba. Business and take sosai. Mijinta ya jima da rasuwa, bata sake wani auren ba. Yaranta duk sun yi aure, suna kula da ita. Da aka kawo kaya cikin kwalinsu aka kai gidan mama ta gani, ba ƙaramin baƙin ciki ta yi ba, wai kamar Haidar talaka likis za a kai ma kaya na miliyan kuɗi, wanda inda a Najeriya aka siya za su yi miliyan 3 ko fiye. Da Kamal ya ga haka ya nemi da aka mai da kayan gidan Alhaji Babba, tunda kawai wurin ajiyewa, sai lokacin aure a kai ma Hudaya kayanta. Haidar na makaranta, karatu ya kankama, ba shi da wani lokaci, sai da daddare suke waya da Hudaya, sai kuma da asuba. Alhamdulillah, an gane yaron da ya saci kuɗin mutane, yanzu haka yana hannun hukuma. An nemi su Haidar da su koma bakin aiki, duk da yanzu bai da lokaci, sai dare 8 p.m. yake aiki zuwa 10. Yan uwa da abokan arziki sun tara ma Hudaya kuɗi sosai, ciki aka ware kuɗi kayan gara buhu 12 Alhaji Sunusi ya ce a saya, yadda har Haidar ya gama makaranta ba su nemi wani abu ba. Ya sake ware 500,000 Kamal ya ajiye a account nashi, idan an ɗaura aure zai ba Haidar ya samu sana'ar da zai fara kafin ya gama karatu. Sauran abin da ya rage aka damƙa ma Anti Zara da Anti Asiya su yi ma Hudaya sayayyar kayan kicin da sauran abubuwa. Kamal ya saya mata plasma babba da home theater, deep freezer, washing machine, sai air condition. Cikin kuɗin nan Anti Maryam ta ba da shawara a saya ma Hudaya ko da kala biyar ne ciki a ɗinka na fitar biki, kada a jira na gidan ango. Su uku suka tafi kasuwa, kasancewa cikin Anti Zara ya shiga wata na shida ya mata nauyi. Tana zaune gefe suna sayayya har kuɗi ya ƙare karakaf, sabida kaya ne masu quality suka saya mata, ko kayan sawan ba su samu daman saya ba, aka bar shi akan idan an yi albashi su haɗa kuɗi su saya mata. An kawo kaya gidan mama sosai, ta yi mamakin yawansu, domin duk cikin yaranta babu wanda ya kaya irin na Hudaya, ga yawa, ga tsada, ga quality. Antin Haidar na Maiduguri da za ta koma har gida ta sami Hudaya, ta ce za ta mata aiken turaruka na jiki, na tsuguno da na ɗaki masu kyau da inganci kafin ta dawo biki. An ci gaba da shirye-shirye ta kowane fanni, yayin da su Alhaji Babba suka ce a bari sai ranar ɗaurin aure a kawo lefe da sadaki, suna ganin hakan zai ba su Haidar dama su samu isasshen lokaci su shirya. Ba su san komi na Haidar is ready ba. Baba ya ce ai sun shirya komi, suna so a kawo ne kawai. Alhaji Sunusi ya ce to a bari sai ya rage saura sati 3 a kawo lefe da sadakin kawai. Haidar na ƙoƙarin tara 'yan kuɗaɗen shi ya sayi manyan yadudduka ya fitan biki a nan Kano, ya aiko Zaria a yi mishi ɗinki. Kwatsam ya ji kiran Alhaji Kabiru, bayan sun gaisa ya ce ya turo account number nashi. Cikin hanzari ya tura, ba a fi lokaci ba alert na 50,000 ya shigo da short note kamar haka: "Babu yawa Haidar, ka yi hidimar aure da su." Kiran shi yana ta zabga godiya da fatan alheri. "Babu komi Haidar, ai an yi zaman mutunci da amana, Allah an dai Allah ya sanya alkhairi." "Amin Alhaji." Kasuwa ya shiga domin sayan manyan shaddodi biyu da yadi biyu na fita angwanci. Wani babban shago ya shiga ya zaɓi kalolin da yake so, ana ciniki ne ya hango wani farin mutum gajere yana ta kallon shi. Kaman ya san mutumin, amma wanda ya sani ba shi da jiki. Mutumin ya tako har inda yake. "Garkuwar samari, ba ka gane ni ba ne?" Sunan da ake ma Haidar laƙabi da shi kenan a Kaduna, saboda yadda yake taimaka ma ya kamata da 'yan uwansa samari, ko da shi zai kwana ba da yunwa. "Wa nake gani kamar Anas? Ni ne Garkuwa, ka yafe min, na zalunce ka a baya, na ɗauki kayan mutane a sanadiyyar.
Ka har ka je prison. Amma Anas, baka da hankali, dama kana raye? Shekaru kusan 5 kenan babu kai babu labarinka. Iyayenka na can har sun ɗeba tsammani sake ganin ka. Ina nan raye Haidar, kunya da nauyin abin da na aikata maka ya hana ni komawa Kaduna. Kaga shagona kenan, Allah ya min buɗi, amma har yanzu ban sake aure ba. Anas, na yafe maka duniya da lahira, burina ka koma gida ka nemi gafarar iyayenka domin sun yi fushi da kai. Insha Allah zan koma. Me kake yi a Kano? Karatu ya kawo ni wallahi. Yanzu ma kaya na zo saya saboda aure na saura wata guda. Kana nufin tun lokacin nan ba ku yi aure da Hudaya ba sai yanzu? Ya za a yi sai yanzu lokaci? Amma Garkuwa, ka riƙe alkawari fa. Anas kenan, ina son Hudaya sosai, ba zan iya rayuwa da wata ƴa mace ba banda ita. Haka suka ci gaba da tattaunawa, Anas na bashi labarin irin wahalar da ya sha bayan ya bar gida da irin jarabta da ta same shi, shi ma har shekara 3 ya yi a prison na Lagos. Exchanging na address ɗin number suka yi. Anas ya ce ma yaron shagon shi kada su amshi kuɗin Haidar, ya bar mishi a matsayin gudunmawar shi. Kaya kusan na 40,000. Sun aje magana akan sai lokacin da Haidar zai dawo wurin aure za su tafi tare da Anas Kaduna, tunda Anas na da mota. Anty Hajara ta aiko ma Hudaya da kayan gyaran jiki masu kyau da inganci sosai. Anty Maryam ke gyara kan ƙanwar tasu, ba ta zuwa ko ina sai wurin aiki. A kwana tashi babu wuya har an kawo lefen Hudaya. Yayyin Haidar biyu da ƙanwar maman shi gidan mama aka kai kaya. Kowa sai santin kaya yake domin Haidar ya yi bazata. Su mama jiki yayi sanyi, haka aka buɗe komi daki-daki aka ƙirga, ga 40,000 sama, 20 na kayan lalle, 20 na ɗinki. Hajiya matar Alhaji Sunusi ta cire 15,000 ciki ta miƙa musu tukuici. Ga abinci, fried rice, dambun shinkafa da kayan drinks da su Anty Zara, Asiya da Maryam suka yi na 'yan kawo lefe. Haka aka rabu cikin mutunta juna. Dangi kwansu da ƙwarƙwata aka cika gidan mama ana ta sanya albarka. Maza suka kai sadaki gidan Alhaji Babba. Bayan wucewarsu aka kira Hudaya aka damƙa mata sadaki a hannunta. Hajiya matar Alhaji Babba ta ce, mu a zamaninmu idan aka baki sadakinki, zinare ko azurfa zaki saya da shi, yadda idan kika gani zaki tuna da wannan rana, domin zaki adana ne har ɗiya da jikoki ki nuna musu. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin nan mai suna Rikicin Aure Na, wallafar Halimatu Sadiya Muhammad wadda aka fi sani da Lima. To fa, ga dai biki yana ta karatowa, sannan kuma ga abubuwa suna ta buɗewa. Masu sauraron mu, ku bibiye mu don jin shin wannan auren zai ɗoru ko kuma ba zai ɗauru ba. Rikicin Aure Na kenan, don ni gaskiya na kagara a ɗaura auren nan. Anya kuwa auren zai ɗauru? Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Kuna tare da ni, ina godiya sosai da sosai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku riƙa mana sharing domin kasancewa tare da ni.